Ɗaga ne sai gobe za mu fara, saboda na yi mura'atin alkawarin da aka yi. A kiyaye wannan, saboda inda ana kashi dab to wani lokaci zai yi kawai za a yi haƙuri gaskiya, saboda wannan tafsiri da muke yi muna ikitibasi ne ga jagororinmu malamai shehannai, ba wai don mun iya ba. Shekara 25 kenan fara zaunawa a tafsiri a can inda muke. Shekara ɗaya ce ba a yi ba, shekarar da aka yi corona ita ce ba a yi wannan zama ba. To saboda haka ‘yan uwa, idan an ce za a tattauna akan rayuwar Maulanmu Shehu Ibrahim, iyaka a daɗa jaddada maganar hidimar Ƙur'ani ma ya isa a lamarin a ce me gudunmawar Shehu. Yanzu gurare da yawa an ɗauka, gurare da yawa sun ɗauka tafsirin azumin Ramadana, tafsirin azumin Ramadan. Don ka ɗauki wannan, kamar da muke faɗa a kullum, shi kaɗai in ka ɗauka mai Shehu radiyallahu ta'ala no yayi da almajiransa, wannan ta ishe ka kai majalisi, majalisi, majalisi akan lamarin Ƙur'ani. Shi Shehu Ƙur'ani ne ya haife shi, ma'ana gidan karatu ne dama gidansu. Mahaifinsa da ya je Saudiya ya biya ta Misra, shi Shehu Abdullahi Yes, mahaifin Shehu, da ya je Misra, wannan jami'a ta duniya a tarihi, ya zazzaga halakatu na ilimai, ya je ɓangaren masu halka ce ta tauhidi, ya leƙa halka ta hadisi, ya leƙa halka ta fiƙihu, sai ya leƙa halkar da ake karantar da tafsiri a jami'ar Azahar. Mahaifin Shehu Ibrahim sai ya ce, wannan halkar ta tafsiri ina da hannu a ciki mai faɗi, ma'ana na fahimci tafsirin Alƙur'ani. Shi mahaifin Shehu, domin ya sassaukar da ɗaliban tafsiri set set, a ce an fara daga Bakara zuwa Nasi, an ce an sauke mutane, ya sauke ɗalibai set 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 104, set 104. Mahaifin Shehu ya yi wannan hadimi ne a lamarin Alƙur'ani, kuma ya yi gwagwarmaya a lamarin yaɗa wannan addini, har ya yi yaƙi da Turawan Faransa. Shi Shehu Abdullahi ya yi yaƙi da Turawan Faransa har ta kai sai da ya hijira ya bar ƙasar Senegal ya koma ƙasar Gambia. Sai da kyar manyan malamai kamar su Maliki Si su ne suke gaya wa Turawan mulkin mallaka ba ta kamata a ce ƙasar Senegal ta yi asarar irin Shehu Abdullahi ba. Sannan suka shiga suka yi kamar diplomasiya, kamar sasantawa, mahaifin Shehu Ibrahim ya dawo ƙasar Senegal. Wasu da yawa daga cikin 'yan uwan Shehu a Gambia aka haife su, amma shi Shehu a ƙasar Senegal aka haife shi, a Kaulaha, a Ɗaibatin Yasiyin. Ita Ɗaiba ɗin mahaifin Shehu ne ya assasa ta. Sunan Ɗaiba ya nemi tabarruki ne da ɗaibar manzan Allah, kamar yadda ɗaiba tamu ta nan Kano, Shehu Tijan ne ya assasa ta, ya yi nemi tabarruki da ɗaibar manzan Allah. To wannan ko babu komai ana nuna mana hidima ga Ƙur'ani, saboda muna dab da watan shiga lamarin Alƙur'ani. Na samu Shak Mala Abdurrahmani yana magana. To idan an zo magana hidima a Alƙur'ani, kamar yadda muke faɗa, shi Shehu radiyallahu ta'ala, ko ka ce ɗan baiwa ne, ɗan baiwa ne.
Amma ya yi karatu. Mun faɗa, mahaifinsa yana da babbar gona wadda Shehu yake zuwa, in ya zauna tun safe ba zai dawo ba, tilawa kawai yake a saman bishiya. Har ma an ce wani Bafulatani ya tafi kiwon shanu da safe, ya wuce Shehu yana karatu, ya dawo ya samu Shehu yana karatu, sai ke cewa, "Kai yaro, ka fiye surutu, wani kake faɗa ne? Na wuce na ga kana yi, na dawo na ga kana yi." To wannan lallai hidima a Alƙur'ani da karanta shi da sanin tafsirinsa, ai kana duba tafsirin Shehu Ibrahim wanda muke duba firiya da tafsiri, kai ka san an san abin. Daman bambaɗansa Shauci ya ɗan Usman yana cewa ramzuhul Qur'anu fa huwa muqtada alifin walami. Shi wannan tafsiri da muke dubawa na firiya da tafsiri, wanda mutanen Mauritania, Larabawa, jajayen Larabawa, jinin Annabi, wanda su larabcin nasu ma daban ne. Ko yanzu ka duba littattafan mutanen Mauritania, akwai larabcin da sai ka shiga kamus saboda jinin larabci ne. Amma sun sallama wa Shehu, har ma tambayar su ake yi wani lokaci, ku ga ku Larabawa jajaye, jinin manzan Allah, kuma sharifai, ma kun tafi ƙasar Senegal wurin baƙar fata, ne kuka tafi yowa? Saboda al'adar mutanen Mauritania, idan watan Rajab ya zo, a sannan suke sassa kasa-kasan tafsiri, a gama jin tafsiri a kasa-kasai, Rajab yana wucewa, watan Sha'aban sai su yi intikali su to Madina ce Kaula su je su tafsirin Shehu. Su sun ma fi son Shehu radiyallahu ta'ala ya rufe tafsirin da yake hannunsa, domin akwai tafsirin Jalalai ne na Sawi a hannun Shehu. Amma su mutanen Mauritania sun fi son ma Shehu radiyallahu ta'ala ya rufe wannan tafsiri, ya zubo shi da ka, su ji tsantsar baiwar da Allah yi. Manyan shehannai sharifai. To Shehu ya yi sauka ta tafsiri da azumi, sauka 9 Shehu ya yi, sauka 9 Shehu ya yi. Wannan da muke dubawa na fidiya da tafsiri shine saukar da take ta ƙarshe, wadda a kasa-kasai take. Shehu ba rubuta tafsiri ya ba, Shehu ba rubuta tafsiri ba. Wannan 06 da muke dubawa, Shehu ba rubuta shi ba, a kasa-kasai suke. Shi Shehu Abdullahi Jejiba ya tattaro su, aka tattaro waɗannan kasa-kasai. Majirin Shehu Ibrahim ne, MD Yusuf. Duk wani ɗan sanda a Najeriya, tsohon ma'aikaci, ka gaya masa MD Yusuf, ya san waye MD Yusuf. Shugaban 'yan sanda ne na wannan lokaci. Shi kuma CID aka turo shi gurin Shehu. In Shehu ya zo, ka je ka ji me ake yi, me ake yi, ka kawo rahoto. To da ya zo sai ya makale, sai ya zamana hatta masallacin Shehu da aka yi aka buɗe 2010 da a danna ya suna yi, sai kuma ana jotin ɗin abin ta larabci. Shine fa tafsirin da yake hannun yanzu. Mazaje sun yi aiki, sun yi aiki, kuma sai ka shiga firiya da tafsiri zaka gane karatu akai na gaske, saboda irin hadisai na sittu sihahin, musamman hadisan cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Shehu Abdullahi Jejiba ya ce na ga hadisai ingantattu wanda Shehu da ka ike zubo su a cikin tafsirin. Na lissafa hadisan da ba za su gaza hadisi 6,000 ba a ciki. Sannan idan muka zo gudunmawarsu a Alƙur'ani, duk mutumin da ya ji ƙur'ani a rediyo, mun faɗa muna sake faɗa, kai ma ka faɗa, kai ta faɗa har bakin ka ya ɗaɗe, in ji Bahaushe. Maganar halaccin karatun ƙur'ani a midiya, Shehu yi mana haka, bata kamata mu zama gidada ba. Kuma idan wata midiyar ta zo da ta ɗau wuri, to mi sauri mu gano waye shehunmu, me ba da gudunmawa. Su garmaho, su rediyo, su sifika, su jirgi, su mota, duk Shehu ya yi istimali da su. Amma magana muke akan gudunmawar Ƙur'ani tukuna, tunda Watan Qur'ani za mu shiga, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wannan maganar ta duk inda muke yada addini da mun social media da ta bayyana, mu mun ci ribarta, mu 'ya'yanta ne, ba ma zagin kowa a cikinta ko kafirta kowa, amma mun ci ribarta. Ni wannan abun na kalla a harkar Shehu, wannan harkokin suna fitowa, na zama dila a ciki dandana kansa a yi kaset ɗin ma na Garmaho. Shehu ne ba da shawara a duniya, shine mai ba da shawarar farko, saboda yana jirgi wani bature ya ba Shehu Ibrahim wani ƙur'ani. Shehu yana duba sai ga an ciccire wasu ayoyi da suke taɓa Yahudawa, irin su walan tarada ankal yahudu walan nasa wa ma huwa bi muzahzi min al'azabi an yu'mar, irin wannan dai suka ciccire. Shehu yana dubawa ya ce a aika zama bai same mu ba, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ko irin su da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la tuharrik bihi lisan, lokacin rigima, lokacin rini aka da aka wata rigima haka. Amma dai alayi halamu da muke so mu kawo magana ake ta za mu shiga Ramadana, amma shiga tafsirar Ramadana a yanzu. To wai su waye suka ba da gudunmawa nan? Kada fa a dinga cin mu da buguzun, wasu za su kankane abun. Yanzu da yawa abubuwan da an kankane kawai yin ta nan Shehu ya cafe ya kame shi. Littafin da Shehu ya rubuta shi a 1959, Shehu ya rubuta Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyyin. To ala halin dai Shehu yayi alaka da Jamal Abdul Nasir, yake cewa lallai ya kamata a yi tasjilin Alqur'ani. Aka je aka ce to waye ka tambaya yanzu nan sai a gaya mashi ko menene, sai a gaya maka in dai abin mashahuri ne. Aka samu Khalilu Khusri cewa za ka yi mana karatun Alƙur'ani a ɗauka a ajiye, za a biya ka, gwamnatin tarayya ce za ta biya ka ta Misira. Ya ce yo ni ai ba sai an ban wani abu ba, abin da za a wanzar da mu'jizar manzan Allah. Ya zauna yayi wannan karatu da waya ta Hafs, sai da aka samu fayafayen garmaho guda 60, guda 60 aka samu. Wannan ruwaya mun ji wannan a bakinsa, mun ji wannan a bakinsa, wannan sanadin ku ya inganta. Aka yi Khalilu Khusri ya yi fayafayen garmaho guda 60, aka yi tasjilinsu, aka yi recording ɗinsu, aka yi tasjilinsu, ma'ana aka yi kwafinsu. Shi shugaban ƙasar Misir Jamal Abdul Nasir ya ɗau ɗaya, aka sake kwafi aka kawo Shehu. Baya ce, amma ni na haddace Alƙur'ani da riwayar Warshu, a koma a sake yi. Sai aka sake yi, sai saboda maddoji na cikin Warshu sun fi na Hafsu tsawo, sai ga shi an samu fayafayen garmahu guda 66. Shehu ya gode wa Allah, ya ce ƙira'a ƙira'a ce, ruwaya ruwaya ce, amma ga shi ruwayar Hafs an samu fayafayen garmaho na Alƙur'ani har 66, ya nuna sunan Allah. Ya ce kaga Warshu kenan ta nuna sunan Allah. Sannan ya ba da wani kofi, ya ce a dinga sawa a rediyon ƙasar Senegal. Wannan a zamani haka ko iya nan muka tsaya, saboda muna gab da cikin shiga Ramadana. Sannan maganar sallar tarawihi da Alƙur'ani, ba wai tahajjudi ba, sallar tarawihi da Alƙur'ani, Shehu shi ya jaddada wannan. Shehu Man Tijjani je gani aka jaddada mana ita a nan Najeriya. Mun yi maganar nan kwanan nan a can rijiya wannan Bacirawa, gidan Malam Abdurrahman. To muna dai tunawa kanmu ne rayuwar Shehu. Abin da yasa matasa faila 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 faila, wallahi gaskiya ne, amma yaba kyauta tukuici. Shehu duk yawon da ya yi a duniya ta musulunci bai taɓa zuwa ya ƙwace wani mutum almajiransa ba, ba ta almajirai yake ba. Ta yi ma wallin matuƙa sidi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina fata'alama hal fil halqi ahana alaihimu.
Madaddari minni wal ba'idu kaman dana a wata ruwaya, ko wal ba'idu kama dana a wata ruwaya ta nahawu, wannan ba nahawu ba, diwani. A wata ruwaya ta diwani, wal ba'idu kama dana a wata nusuka, wal ba'idu kaman dana. Sai da mu da su duk naka ne, ni ba da almajirai, ni ba da almajirai. Shi yasa da yawa kalman nan yan zawiya, wani almajiri na ne, wani duk wannan ba laja ba ce, ko yaranmu ne ko almajiranmu ne, a'a, sahabuhu kawai. Gidan shi Malam Abdullahi Uwaisu zan kai shi gida, sai ke hira yake cewa lokacin da aka yi masallacin waje, sarkin lokacin sai da ya shi yau ma Tijani ta yin limanci, ya cewa masallaci na wanda muke da sabanin fahimta suka dinga rigima. Wannan masallaci na Kundila, to ba ma iya su ɗin ba, a ko'ina sai ka samu kai ta rigima. Me ya zafi? Tiyarwa gidan sha'awar fatai. Dan ni akwai zuwan da ne Maiduguri, kamar na wani majalisi da ne ran Asabar da ta wuce, na je gidan sha'awar fatai bayan maganar tsangayar ɗan Killori ko tsangayar Malam Adamu ɗan Dama Kaso ko tsangayar da muka fara zuwa a Maiduguri zuwan farko ma. Amma an kaje masallacin sha'awar fatai, amma mutum ya kudure duk inda ya je shine aluja, shi ba zai bi ba, sai dai a bi shi. Shirme ne, shirme ne wannan. Yawa, shirme ne mutum ya sa izzar shi ba zai bi kowa ba. Haka suda wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l da'atin nashab ma'siyatun turillan khairu wa da'atun turis kibran sharru. Haka yau da la ta takabbar ya aki, ya dan uwa. Dama tun farko ya ce ma nasiyatun minni ila ikhwani. Wannan littafin nasiha ce kawai. Hadisin nan na Abi Ruqayya, addinu an nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammati. Nasiha dai Allah yake wa nasiha. To yanzu nasiha ba haushe ce shi fa nasiha malam ba haushe, kaga mutum yana barna, ha ba malam, dan Allah bata kamata ka dinga haka ba, wallahi bai kamata ba. To ta Allah ma haka za ka yi masa? Me yake ba daidai ba? Komai nasa daidai ne. Ko ka gane hikimar Allah ko ba gane ba, komai na Allah daidai ne. Ba a tambayar Allah. Allah ya rufe a tauhidi, ya sa wasu makullai, ya rufe makullan guda biyu ne, ya garkame ɗaya ƙofar kuma ya sake garkame ɗaya ƙofar, inda ya ce fa'alul lima yuridu. Kaga nan baka isa ka zo ka ce wani abu ba. Ɗaya gurin kuma ya ce la yusalu amma yaf'al. Shi duk abin da ka ce ka gode kawai. Man da Allah, waye zai kawo gobara ko ruwa ta kashe uwa da uba da ƴaƴa da mata? Amma za ka yi sallar gawa, abin da za ka ga Allah, alhamdulillahi allazi amatu na gode ya iya kisa ubanka ba aka kashe, kuma dole ka yi nan godiya. Wai godiya za ka yi, ya kashe uwarka, ya kashe uwarka, alhamdulillahi allazi amata wa haya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahu al'azamatu wal kibriyau. Kai, godiya ta tabbata ga wanda yake kashewa har ya kashe ubana. Kuma rahama kake nema masa, saboda shi ba a tambayar Allah dan me. La yusalu amma yaf'al wa hum yusaluna. Duk abin da ya ba a tambaya shi, duk komai nasa hikima ce. Wani ya zauna a gindin dabino, dabino ya yi ‘ya'ya, sai ke so kwanta a gindin dabino, sai zuciyarsa take riyawa, to yanzu irin ƙarfin icen dabino, a ce ɗan dabino amma shi kunnana, ai da shi a riya yake da wai da so samu ne, tun da bishiyar dabino mai ƙarfi ce, to sai a yi ɗansa runguma runguma, manya manya kamar ƙwarya, zai iya ɗauka. Ai in aka yi 'ya'yan kamar 'ya'yan ƙwarya, ai dabino zai iya ɗauka. To shi bai san hikima ba, da bacci ɗauke shi kawai can ɗaya ya nuna daga ciki, sai ya tsinko pop, sai da kuncinsa, sai ya tashi ya ce to wa'azi yake mun yanzu, ana nuna mun da ƙwaryar ce.
A kamar hakimi ne. Yanzu da ƙwarya ce ta tsinko irin masakin nan, tunda ya ce da ƙwarya aka, tunda itacen dabino mai tsawo ne ko mai ƙarfi, to da ƙwarya ce ta tsinko daga can ta zo ta samu gunjin sa, ai wataƙila sai dai makabarta ko kuma a wani gurin. To a kamar hakimi ne. To nasiha kenan, ita nasiha wacce za a yi wa Allah, yadda Allah Allah ne, shine qulna liman qala lillahi. Nasihar da za ka yi wa Allah, ka yadda Allah Allah ne, fa'alun lima yurid. To shau ya ce kakkai girman kai, la ta takabbar ya aki la tasuda. Muna tattauna ne akan rayuwar Maulana Shehul Islam a wannan closing da muke na wannan term din na Maulidi tun daga Rabiul Awwal. To gashi sanda muka zo ma gidanka, ai wani ma shi ya ce sai bayan karamar sallah. Ɗazu nake faɗa zai na ce in Maulidi ya tsallaka bayan karamar sallah kuma daga nan fa tafiya zai har Zulhijja. To shikenan kawai, shikenan maulidai maulidai kawai, shikenan ba hutun ma daman dai wala rahatul lil abdi fi ghairi nili. Mu tafi akan umarnin abin da Shehu ya zuba tun yana ɗan shekara 20 da motsi. La ta takabbar ya ake la tasuda, kar ka yi hasada. Duk abin da yake ja mana matsaloli da rashin ci gaba, hasada. Wani ya samu kaza, kai ta tunanin sai ka bi ka hana. To da Allah ba kuke rigima, ai bai iya bane yayi, ai da ya iya da kai ya ba, sai ce to walan baka ba kuma sai na kona ka. Abin da ya hallaka Iblis kenan. Akwai girman kai da hasada, Allah ya raba mu da su. Daman ba wani abu ne sufanci ba, yaƙar waɗannan abubuwan. Duk kara ɗin da za mu yi, matuƙar ba mu ƙoƙari mun take zuciyarmu ba daga waɗannan abubuwa, to akwai sauran rina a kaba. Hasada, girman kai, wala tura'i, haka nan riya, Allah ya raba mu da ita. Daman safa'ul qalbi ake nema, bal ila haqqaq suda. Sai Shehu yace wala Allah wani zai tambaye ni wal kibru, wai me yake ja girman kai? Sai yace in ma bi ulumi, wataƙila dai ilimai aka samu. To arabta shay'an wa gabar an kara shay'u wa ma utitum min al ilmi illa qalila. In ma bi ulumin aw nasab, ko dangi, ni ne dan wani, jikan wani, mu nan da ya gani iyaye da kakanni kaza kaza. Shine Allah yake cewa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabira. Shehu Malam Abdullahi Uwaisi ya fassara wannan gurin, naji kuma ina gurin a fassarar da ya ce alhakumut takasur, Allah yana cewa da mutanen duniya yanzu sai yawaitawa sai shagaltar da ku a takasur, wajen dukiya, wajen ƴaƴa, wajen mata, wajen kaza, alhakum shi shagaltar da ku hatta zurtumul maqabira, har dai kullum ƙara taku kake zuwa kabarinka. Ka san ita shi zangon tafiya makabarta wata mota ce take tafiya, ko ka ƙi ko ka so, kullum sai ka kusa da kabarinka. Ba dama ka dage ka ce ka aje zango banda ko in dai ka fesa numfashi ka motsa ka kusa da kabari kawai. Shine hatta zurtumul maqabira. Ko mutum baya so, ko mutum baya so, kullum sai yayi kusa da kabarinsa. Shine hatta zurtumul maqabira. Shehi yace a'a, bayan wannan fassarar ma akwai wata, alhakumut takasur, yawaitawa ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabira. Yau alfaharin ma ya kai har makabarta ake ziyarta. Kaman yaya? Ba wai ziyara ka je ka da ba, kawai kai ka ƙi yin aiki, babana kaza, kakana kaza, kawai yanzu da yan makabarta kake alfahari kurin, kai ba kai komai ba. Wato da bu da fankama kullum ziyara kake. Abin da ake nufi wai da mutum ya ƙi yin aiki sai ya dinga kuri da kakanninsa da wanda suka tafi. Kawai kullum da a wanka si na kakanninka yan makabarta, kai me kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihim sakina wa ghashiyahum ar-rahma wa haffadhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Annabi ya faɗi wannan, sai ya ce wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu.
Wanda duk yake da awanni dan wane ne, jikan wane, kawai aikin banza ya dakirar da mutum. Manzo Allah ya ce dangantaka ka ba za ta ciyar da kai gaba da komai ba. To kaga a tazo tumul maqabir ta zo kenan. Shine wal kibru imma bi ulumin, sai ya ce au nasab, ita muka yi magana, sai ya ce au zummarin, ko da awar wasu jama'a. To jama'an na waye? Dafa al'umma manzo Allah shi. Au fi da'ati, ko wani aiki, nashab, ko kuma dukiya. Malu ita ce nashabu. Kalla innal insana la yatagha. Allah sai da ya rantsuwa ya ce dan adam yana da ɗagawa. Kamar ka tambaya sai ce a ara'u sagana, da ya gan shi da kuɗi sai ya dinga maganan ma, sai ya ga maganar da za a yi ta minti 5, sai a yi minti 10 ba a gama ba. Kawai ƙarfin mulki da dukiya ya motsa ko sal da jiya kuka zo an dinga yawan kawa, kuɗi sun yawa, amma da sun ƙare, wala ne kaza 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 kaza, ya saki magana ta tafi. Kalla innal insana la yatagha an ra'u sagana. To duk waɗannan Shehu Ibrahim shi ya zo ya kora al'umma akan lamarin Allah da manzan Allah. In ka cire wannan, kar ka kara a shehu wani abu, muradin sai sadar da mutane ga Allah. Shehu ajiyar kuɗi sai da ta gagare shi, ba zai yiwu ba. Zakkar dabbobi sai da dabara aka fitar da ita, haka zakkar amfanin gona. Shehu duk ya koya mana wannan, kuma ya wayar da kan malamai. Duk inda almajiran Shehu Ibrahim suke, inda duk ka same su, inda sun laƙanci Shehu Ibrahim, to a waye suke, a watsake suke, ba sa gidadanci, a watsake suke. Mun gagga irin waɗannan dattijan, ka ga dattijo watsakakke mala. To shi abin da ya kawo kenan. To wannan shine abin da ake tattaunawa. Aka yi kawo magana ilimai. Shehu ya yawaita zuwa aikin hajji da umara. Allah ya lamunce mana mai ta kwaikwayon wannan al'amura. Shehu bayan maganar Alƙur'ani aka kakkafa makarantun Alƙur'ani. Ko baka san ko ina ba a Najeriya, ka ɗauki gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ko baka san ko ina ba, ka ɗauki wannan ɗaiba da muka yi magana, wanda ɗan almajiri, malam ɗan almajiri Muhammadu Zulƙarnaini fa sunansa. Asalin ɗan almajiri wata mata ce kamar uwar ɗaki, ta ce, "Yaya sunanka?" Ya ce, "Ni sunana Muhammadu Zulƙarnaini." Ta ce, "Ba zan iya faɗa ba, kawai ɗan almajiri ni, in na faɗa haka na huta." Allah ya saka shi ɗaro sun Bauchi. Wata rana ya zo fage, an yi saukar makarantun Shehu ɗan almajiri, lokacin wannan Shehu Malam Haruna Rashidi yana nan. Shehu Ɗaro Bauchi yake cewa, to yanzu wannan alhairin fa da ake yi, almajiran ɗan almajiri ne fa. To tunda ɗan almajiri ne, yaya kuma almajiri? To ya kuma shehin, kamar irin su Shehu Tijjani? To in ka ɗauna, in ka kana so ka ga kuma aikin kumamawa, tafi Gusau Zawiya. Su kuma almajiran Shehu Malam Atiku ne. Su almajiran Shehu Malam Atiku ne. Da Shehu Balarabe Gusau da Shehu Balarabe Jega, sunansu yan biyun Shehu Ibrahim, tau amani kenan li Shehu Islam. Haka Zaidi Bashir ɗan gidan Malam Murtala yake gaya min, ce sunansu yan biyun Shehu. Shi Shehu Balarabe Jegan nan wanda ya goran faira, saboda arzikin faila, duk abin da za a faɗa da Hausa, Shehu Malam Balarabe Jega ya gama, kashafi aka yi masa. Kuma har ya bar duniya, ittifaƙan bai shekara 34 ba. Har Shehu Balarabe Jega a gama duk abin da aka yi, bai shekara 34 a duniya ba kwata-kwata. Duk wani abin da aka yi, bai shekara 34 ba. An ce wani lokaci Shehu Balarabe Jegan nan yana gaban Shehu Malam Atiku bayan sallar isha, sai Shehu Malam Atiku ya ce, "Balarabe, zan ake ka." Allah ya saka Dakta Lawi ya gaya mun ni da shi cewa da Shehu, abin da ya sa muke faɗa wannan, ka intanet muke magana, shi sa muke faɗa sanadin faila yanzu sai da sanadi ina kaji. Saboda kwanan nan na ganin wani ya ɗauki abin magana, Yana faɗar wani al'amari na Shehu Gibrima, wala Shehu Gibrima ya fi ƙarfin duk abin da za a faɗa, amma duk abin da za a faɗa ya zamana ruwaya ce mu'tamada wadda an santa. Kada mutum ya shaci faɗi akan shehinsa bai san komai ba. Kaga su ba za su ji daɗi ba ka gaya masa ba daidai ba. Dr. Lawi ya ce da Shehu Balarabe Jega da Shehu Abul Fatahi, mahaifiyar shi Dr. Lawi ta aike su nan ƙasar wajen wannan Rimin Gado, ƙasar Rimin Gado wajen lambu. A ƙasa suke zuwa su dawo a ƙasa su biyun. Kalli albarkar da suka yi. In ka tafi Jega ɗin, shi Shehu Balarabe Gusau suka haɗu da Shehu Balarabe Jega sai kafa wannan alhairin, saboda a lokacin Jega ɗin ana cikin karɓar gashi na gaske na imtihani. Shi kansa Shehu Balarabe Gusau ɗin yana karɓar gashin na ɗan sarauta ne, amma daga ƙarshe saboda zikiri ya dawo kore su can, saboda wahalhalun da 'yan faira suka sha a ƙasar Sokoto ba iri ɗaya bane da na Kano. Kamar in ka ɗauki Kebbi ta yanzu, Sokoto ta yanzu da kuma Zamfara. An ce a inda aka tura shi can wani guri ne kamar wajen gari, wajen ramukan bola ko mushi. Shi kuma can Jegan ma abin yaƙi. Har ma a lokacin su malamai a lokacin har goranta Balarabe Gusau suke, ya haɗe ya je ƙarƙashin wani wanda ya girma kuma kamar yau ya fi shi karatu kaza kaza. Ya ce a izini ne wannan. To albarkar Shehu Balarabe Jega muke so mai magana. Ce Shehu Mala Atiku bayan sallar isha yake da Balarabe Jega lokacin, ko yanzu a hoton su in ka gansu, hoto ne na yarinta. Hoton Shehu Balarabe Jega hoto ne na yaro a zahiri a haka. Shehu Mala Atiku yace zan aike ka bayan sallar isha kenan. Shehu Mala Atiku ya shiga gida, Shehu Balarabe Jega ya zo ya tsuguna a ƙofar gida. To Shehu Mala Atiku yana shiga cikin gidan, sai shu'un na mata na gida sai ya ɗauki hankalinsa gaba ɗaya, ya manta gaba ɗaya, ya manta da ya ce zai aiki Balarabe, Shehu Balarabe. Sai ka san tashe da ake yi, tashe ba na azumi ba, duk wanda ya yawon tsangaya ya san tashe. Akwai tsangayoyin da kaman ƙarfe 2 alaramman zai tashi ko manyan almajiransa su za su tashi. Akwai ma tsangayar da kwata-kwata 24 hours karatu ake, kamar tsangayar mai buzun kwami uban Maryama, Potiskum kenan. Na je ta Potiskum, shi 24 hours karatu ake yi. To haka Shehu Balarab, Shehu Mala Atiku yake sawa salatin annabin tashansa yake. Wannan dai salatu ba da ka sani a gidan Shehu Mala Atiku tashanta ake cikin dare. Sai wajen ƙarfe 3 nan ya fito, sai ya ga mutum a tsugune. Ya ce waye wannan? Ya ce akramkumullahu. Waye wannan? Ya ce akramkumullahu. Ce Balarabe ne, me kake anan? Ya ce akramkumullahu, ai cawo ku yanzu za ku aiki. Tun bayan ya sha kaddara ƙarfe 8 ana tsugune, ba ba ce ba, ba wai irin mai zai kai wannan ko manta ne. Salamu alaikum shai gani ka sai kai ko kai gyaran murya. A wannan suna gani wala dukkul baba bal yasbira hatta ya kharuj. Haka mai talimi ya faɗa. Yace me kake wala? Yace akrum kullu ai ku ne kuce za ku ake ni. Sai da bakan sai ya ce to Allah ya ma albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Sai ku Allah ya albarka. Duk wanda zai yabo shehu da Hausa, to bayan Shehu Balarabe je gaiki. Shehu Ibrahim a zahiri baya jin Hausa, a zahiri baya jin Hausa, amma sawa yake a sauke masa goron faira. In mun ce a zahiri Shehu gausan zamani ne, kan shiga wani abun kuma, amma sai na shiga yawwa. A'a, lokaci dai. Wato Shehu Mahmudu Salgane ya ce wani lokaci gashi ga Shehu Ibrahim, sai ya ce sai na kalli shehu, sai nake riyawa a zuciyata, in ji Shehu Mahmudu Salga, ya ce an ce wannan gausun zamani ne, kuma gausun zamani yana jin duk wani yare.
Sai na riya a zuciyata, shin yana jin Hausa kuwa? Shin gausin zamanin nan yanzu yana jin Hausa? A zuci. Sai Shehu ya ce, "Mamudu," bayan gama majalisi, "Mamudu, ga kuɗi na, ka je kasuwa ka sayo min tsakiya." Dan tsaɗin ma ka ba kowa ya faɗa ba. Shehu sai ka masa a cikin yaren Hausan ma ba kowa ya san tsa ba, tunda ai ana gagara gwarin Hausa saboda a koya wa yaro irin su fatsima tsamaye a tsami ya tsimi tsimma na ya tsintsinke. Kaga ba gwari ba zai faɗa wannan ba misali. To sai ka wannan tsaɗin. To wannan gai idan mutum ya fiye kankamo da kuɗi ya ƙi sayan babban waya, sunansa ƙanƙamin ƙamora. Fasa ƙanƙamin ƙamora, fasa ƙanji ƙanƙara ba ta riƙan makangau. To gashi ana. To Shehu sai yake ce, "Je ka siyo min tsakiya." Mahmudu Salga sai shiga ta hayyuri daɓa. Shehu ya magana. An ce Shehu ya zo gidan sarki, an tare su. Shehu Man Tijani sun zo a lokacin da an ce ba za a shigo ba, to kuma ga can sun zo. Akwai wani bafadi ana kiransa Sarkin Hatsi. Shi ya san an ce Shehu ba jin Hausa, Larabci ke zubawa, gashi dan Senegal ne, Wolfu ne ba. Sai Shehu ce, "Kai Sarkin Hatsi, je ka ce a buɗe waɗancan su shigo." Kaga hatsi ɗin ma, tunda hantsi ba hatsi ma ai ana gagarwar da wannan. Sai ce, "Kai Sarkin Hatsi." To Mahmudu Salga ke faɗa wannan. To Balarabe Jega mai goron faira, irin madadin da ya samu, suka haɗu da Shehu Balarabe Gusau, suka gino alheri. Muna magana akan hidimar Ƙur'ani. Mun je zawiya Gusau, su suna cewa zawiya, tun a shekaru wajen sama da 10. Sai Di Bashir yake ce min a Gusau yake, irin wanda suka zo karatu a iya ranar kur ɗaliban Alƙur'ani na ranar a yi a tashi, ba wai an yaye kaza, na ranar da za su zo a take a yi a tashi, kowa ya tafi gida. Ya ce ga sun nace suka yi. Ya ce a yanzu muna da rijistar wanda suke zuwa kullum a yau, yara tsakanin matasa da yara wanda suke zuwa sun kai mutum 22,000. Kuma ka je har yanzu ka gani mutum 22,000. Wannan ba gudunmawar Shehu Ibrahim ne. To ka ce mana Ƙur'ani wanne me kai a ciki? Musabaka ka kawo ko musabaka ci in ba kuɗin ba za ku yi ba. Fashawa ki a musabakar. A musabakar in an shiga sai an ba da kaza kaza, yadda ka san fasha, yadda ka san Manchester da Real Madrid. Allah ya kiyaye mu. To ga Shau Malam Manzo Arziki, ga Malam Sanusi Manzo Arziki kenan, masoyinmu Shau Malam Sanusi Manzo Arziki. Mun tafi raka ɗan maji Iru, ya riƙe hannuna, akwai abokan tafiya, ya ce, ya faɗi sunana, ya ce, "Ina ƙaunar ka dan zatin Allah." Sai Malam Sunusi yana nan. Ya ce, "Ina ƙaunar ka." Ya ce, Aminu, ina ƙaunar, ba Aminu ya ce ba, ya ce, "Ina ƙaunar ka dan zatin Allah saboda ina sauraron abubuwan da kake." To ya faɗa a cikin wani karatun sa, ya ce shi Shehu Malam Manzo Arzi da ya tafi ziyarar Shehu Ibrahim, guzurinsa Alƙur'ani da takaddunsa, sai ya zauna ya aje zango, sai ya rubuta Ƙur'ani, sai ya fansar, ya ɗauki guzuri a ciki ya wasu takaddun da wasu. In guzuri ya ƙare, sake rubutawa, take ya rubuta ya fansar. Don ka san su da karatun suka gamu da Shehu, kuma sai ga ya cancanta a sallama masa. Shehu ba na ragwage ba ne, Shehu ba duk kai ba, ji wani bawan Allah. Ba wai kawai haka aka Shehu aka sallam, a'a, ibada kake ji za ka tara amma fintinkau. Ƙur'anin kake ji za ga amma fintinkau. Na sha faɗa, mutum ne farar hula ba kowa ba, ana rigima Ba 'yan sanda ya gani suna gudu ko a'a, sojojin masu jakwala ya ga sun rataye bindiga, sun cire takalma, suna ɗiba a guje. Kai kana kan titi, sai a za ka ce me yake faruwa? Ai kawai ka gudu. To ruwan da ya ci yau shi sai Imam Tijani, su sai mala a tikun nan. Na faɗa a Katsinawa wani lokaci, Shehu Dabtalawai yana so ya tara mun girman ja. Shehu Mala Atiku sun je ziyara Kaula da su Shehu Man Tijani a lokacin sai da Balkisa Oke ne ya gidan Abdulmalik Atta, sannan bata samu haihuwa ba. Shau ya yi addu'a ga wasu mutane, ba faɗa ta zan ba a ba alaga ta wala mun abuwa. Saboda haka sai wasu mutanen Saudiya suka yi irin telefon mai landline ɗin nan. Shau ya yi addu'a, ya ce wani zai samu karuwa, kuma Allah ya bada karuwa din. Kan shiga wani abu daban. La ilaha illallah. Shehu Ibrahim Malam Sallama, an yi waya an ce an samu karo kuma an haihu. To ita sai da Bilkis sai take cewa, to sai ana ce wasu addu'a, ni kuma gashi ban samu karuwa ba, ai mun addu'a mana. Sai ce, kin taɓa ganin wuƙa ta yanka kanta da kanta? Kin taɓa ganin wuƙa ta yanka kanta da kanta? Magana yake mata. Sai ce, amma ga ƴan uwanki can malaman Najeriya, ki je su miki addu'a, za ki samu ƙaruwa. Ta zo ta gaya masa, an ce shi malatuku da ya kabbara ya Allahu Akbar, wallahi sai da aka ji ginin nukan Kaula duk sun motsa da kabbara shi malatuku. Wannan ɗan rage kalmar ne, na ɗan rage mata ƙarfi ne, na ɗan rage mata ƙarfi ne. Shoman Tijani, ‘ya'yansa galibi na farko duk mata ne, yayyan Sayyidi Bashir. Wannan kuma shi kuma Malam Abdullahi Nasidi mai tasa shi ke gaya mun wannan, saboda wannan familin akwai lokacin da suka ɗai sponsorin ɗin karatuttukanmu cikin azumin maka. To babban gidan yana nan a raye yanzu. Ya ce ai Shehu Tijjani, kuma mun ga waƙi domin sai dai Bashir duk yayyansa galibi duk mata ne. To da shehu ya zo, Shehu Tijjani sai ya tura 'ya'yan su ziyara. Shehu Ibrahim yana cewa, ina 'ya'yanka maza? Ce ai ban da 'ya'ya maza. To a lokacin Shehu Tijjani matansa suna nan wanda yake auren. Sai Shehu Ibrahim ya ce to su zo. Shehu ya gutsutsuri lauma, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ce maza maza za su haifa. Shi ne aka haifa sai dai Bashir ɗin. To irin waɗannan abubuwa suna da yawa a lamarin shehu, suna da yawa, sun fi ƙarfin lissafi. Wallahi wasu abubuwan ba ma faɗansu, kuma gaskiya ce, saboda matsayi ne yanzu mutane shakku da zage-zage da hijabi duk ya yawa, wani ma da hassada. Yanzu rubutu kai za ka yi ma ka ce ka gode wa Allah, wani zai ga kaman dan me za ka ce ka gode wa Allah? To amma lamarin shehu lamari ne na Allah, lamari ne na manzan Allah, lamari ne na Allah, lamari ne na manzan Allah. Ba ma shi ba, almajiran almajiransa, Shehu Yusuf Gama, Allah ya ji kansa, almajirin Shehu Ibrahim ne. Shi ya roƙi Allah, Allah ya bashi rayuwa, adadin rayuwa irin ta manzan Allah. Wallahi shekarar 63 ya duniya. Shehu Malam Yusuf Gama shi ya ɗaura aure na na farko, ɗaurin aure na na farko shi ya ɗaura shi, shekarar 63. Shi Shehu Yusuf Gama yare tara yake ji, lillahi azim, yare tara. Kuma bayan ya rasu ya shekaru da yawa, yana nan makabartar Shehu Man Tijjani, ya daɗe an da kwalari ya zo aka je za a gyara, kawai aka same shi inda yake aka gyara shi. Haka abubuwan suke. To sai mu saki wannan aikin kan wa kawo? Ai ba kan wa kawo ba. Ga aiki an yi an gama lafiya.
Shehu Yusuf ya ce Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa wani gari, muƙaddamin garin sai ya inkari, ya ƙi zuwa gurin Shehu. Shehu ce shi zai je, ya ce mun zo kaza kaza, ya ce a shi yana da shehi, shi shehinsa ya rasu ya bashi akan kaza kaza. Shehu baya nuna karama, don shi Shehu Ibrahim yana cewa karama ai haila shi, namiji yana nuna karama ai kamar yayi haila ne. To namiji ya haila ko ai kaga an ci baya. Wa kashafiya fil asma'i menene wa zikr lam ayib hayati idza ba'd rijali ya'idu. Baitin yana nan a diwani. Ita ai kai wai mutum zai nuna karama ma ai hailan maza ce wannan. Shehu Yusuf ce ɗaya, Shehu Yusuf gama akwai Shehu Yusuf ce ɗaya, shi yana nan a raye. Shi ya ban bayanin cewa wancan magana limancin Shehu Mata ya dana shi Shehu Yusuf ce ɗaya yana nan, shi ma masoyin mu ne. Wallahi dukkan su suna ƙaunar mu dan zatin Allah. Saboda ita wannan harka harka ce ta biyayya. Duk inda ka ga albarkar tana motsawa, watakila akwai wani taki a ƙasa. Shehu Yusuf Gama ya ce sun yi tafiya da shehi, wannan muƙaddami dai sai ki zuwa ya sallama. Irin ƴan riƙau ɗin nan ne ƴan Tijjaniya gargajiya. Shehu ya ce ba ka zo bai ce ai shi yana da shehinsa ya riga ya rasu kuma ya ba wani canji da za a yi. Shehu ya ce ta silsilar ka bata inganta ba ma. Shi shehin kan tasa silsilar bata inganta ba, bata je gurin Shehu Tijjani ba. Tunda abin kai haka kake so. Sai ya tsaya kari ce zo nan. Shehu yana zaune haka kan kujera ce yanzu ka ga shehin naka za ka shaida shi. In ta ganshe za ka shaida shi. Sai ce me zai hana? Shehu yana kawai da ce to leƙa. Sai ya gan shi da ya malamin da ya shi a rasa a barzahu. Suka yi magana. Mu wuce nan. Haka zo kana cewa attalili attagazuti attandusi masala. To duk irin waɗannan abubuwa da kake gani. Shehu Abdullahi Alhaji, Shehu Abdullahi Alhaji Bayero, addu'o'insa da duk yake ya samu muradinsa. Shehu ya zo ya ziyarci raudarsa da shi da Sanusi. Aka rufe shi. Shehu Ibrahim ya ce Sanusi tambaye shi muradinsa duka ya samu, kuma ya tambayar, kuma ya ce duk ya samu. Yana can fa, ko ba gane ba ne? Shi Shehu Abdullahi, Sarki Abdullahi sannan yana can, amma shehun a lokacin yana nan, Sasanusi yana nan, shi kuma Sarki Alhaji a lokacin yana can, tunda ai ba sarki ai ga dase ko ya ce ka tambaye shi ya samu abin da duk yake ice ya samu, ya ce to ya shi. Sai Muhammad Nasir yau da a Kano nake karatun, saboda dukkansu sun farfada kuma mun ji mun riƙe. Ya ce ya yi karatu a Madina, shi sai yau Muhammad Nasir, wasu sun fi gane a limamin waje, ba Muhammad Nasir Adam ba, limamin masallacin Kofan Mata ba shi ba, shi ma ɗin masoyina ne, kuma ko littafin da ya yi na kwanan nan sai da ya bani shi ya ce in duba, hamma ban gama duba ba. Mala wala ka ga littafin? To da waɗancan ɗin da waɗancan duka ni ba ni da wani abokin rigima, ni ba ni da abokin rigima, ni mai ladabi ne kurum. Shehu Muhammad Nasir, da wannan zan rufe yan uwa. A'a, abuwa za a yi mana. Wato ya ce yana Madina, Shehu ya je ziyara manzo Allah, ya ce bari su raka Shehu raudar Annabi, bari su raka Shehu raudar Annabi ya je ziyara. Wannan a gabanmu liman Man Nasir, Muhammad Nasir, limamin waje, Allah ya masa rama, Waziri Murabus, har da fitowa da karatun fili, Waziri Murabus ya ce billahi azimi a dakar da Na buɗe na ɗauko rigar da za mu raka Shehu Rauda Annabi a lokacin muna karatu a Madina. Ya ce wallahi ina tuna rigar. Tunda a da in zai maulidin nan da rana manzala dai ne ba zuwa muke midiya ne ba kafin ya zo. Ka tuna lokacin? Ya ce wallahi muka raka Shehu, askara da sun tsare Shehu, ya zo yana hani allana atba'a Ahmad qad atalana khairu da'in la asadini muskitu jabaitika, yana assalamu alayka ya Rasulullah. Sai aka je amin wa alayka salam. Askaran suka faɗi. Kuma nan ma akwai abin da ba ƙarasa ba. Alƙur'an muna tare da na mutanen Annabi ana ƙoƙoburo. Shi sa ita harkar ɗariƙa so da yawa, musamman haka faira, kowa da kulli makamin inda raita maƙala, li kulli makamin inda raita maƙala. Amma dai Annabi Muhammadin nan ɗan Abdallah da Sayyida Fadima, in dai shi kake to an sha gabanka. To Allah ya ba mu tasadiki, Allah ya ƙara mana albarka. Abubuwa muke nema na imdadatu da futuhatu zahiran wa baɗina. Allah muna tawassuli da Annabi Muhammadu da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wannan nahiya tamu Allah ya kawo mata gagarumin arziki da kwanciyar hankali da rufin asiri zahiran wa baɗina, mazaje da mataye. Matsaloli da ake ciki na rayuwa Allah ya rangwanta mana. Kuma sai na Rasulullah, waɗanda suke mana kyakkyawan zato a zuwa wannan taro, Allah ya saka muku da alhairi. Shoman Jiyani yana zannabi kaumun zununa za ta khairin wa hatarami laura aw ma bi la'abu baina qaddahin warami. Mutane su nemi zaton alhairi, to duk wanda ya zaton alhairi shi ma zai samu alhairi. Husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillahi. Yawa, sannan ƙarshe abinda muka yi magana, almajiran Shehu Ibrahim ba san su da fitina ba, ko ta addini ko ta wani abu. In dai kana so ka zama wakilin Shehu Ibrahim, to rigima ba taka bace. Babu ta inda Shehu zai buɗe ba dama ka zama mai rigima. A nan ɗin nan da muke tafiya akwai waɗanda asalin garuruwansu ba Kano ba ne, kuma 'yan manyan garuruwa ne. A shekarun baya ana ta cutar da mutanen 'yan Tijaniya a garin, suna so su ɗau mataki. Mu muka nuna musu harkar Shehu bata cika kai ba ma ta son fitina. Yau yanzu sun zama su ne shugabanni saboda haƙuri. Fitina ba ta mu bace. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sha'annanmu Allah ya saka musu da alheri. Na'am. Na'am. Mahdi, na'am. Za ku yi Mahdiyu. Zuwan Annabi Isa, yanzu li Isa la takunu wilayatun bu'aida mamatir ruhi fal khairu yudfanu fa in lam yakun man yadhkuru Allah zalzala zalazil sa'atin wa nadil muwazzin. Ai shi yayi magana zuwan Annabi Isa a ƙarshen zamani, kuma zai yayi magana zuwan Mahadi. Amma su masanan shehun sun ce waye Mahadin ne ma? Wani Mahadi kake jira? Na'am, ai da wake-wake da fungi da maiwa-maiwa duk gaji ne. To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Allah ya saka malaman mu da alheri, tun daga iyayenmu wasu sun rubuta littafi, ina lissafa musu irin su malaman da a farko mahaifina yana daga ciki, akwai marigayi Malam Haladu yana daga ciki, akwai Malam Abdulmumin Liman yana daga ciki, akwai shi Malam Abdullahi, su suke koya mana Qayyumus Samawati bi gaira amadin ba'isur rusuli ilal mukallafina karim rahim Allah. Ga irin su Malam Idris duka A wannan makaranta da aka a gidan manya, har su malam, duk malamanmu ne, muna 'yan dagwai-dagwai kuma har yanzu. Sannan aka zo aka tafi kuma aka haɗu da yawa, kuma mun haɗu da malamai kala-kala da yawa, ba zan iya kasa yanzu ba, Allah sani, banda wanda aka saurare su ko a kasa-kasai ko a majalisi, ko ba haka ba. To dukkan su Allah ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya saka muku da alhairi, masoya na gaskiya. Allah ya mana albarka. To zan ajiye a nan, zan miƙa wa shi MC kuma mai jawabi.
Kuma alhamdulillah, an saurari jawabi kenan daga bakin Ashek Malam Amin Mai Diwani, wanda an tattaunawa da ya yi akan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, da irin gudunmawar da ya bayar a cikin da'ira ta addinin Musulunci, wanda duk inda ka ji Shehu Ibrahim ya sa kafarsa, to ya tafi ne yaɗa addinin Musulunci. Fagadarta audani wa ahli wa usrati ajubul qalalan wa ashkul kalala. Ina cewa wani lokaci zaka ji shi yana cewa bi kaula hadawaran aw bi wafin wa marratin bi baris darar fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajahulan bi qahiratin abayyi hunaka jamala li Abdul Malik al-Karmi qad ji'tu mawhinan wa ma dundana abayyi fa habha khayala bi Beirut an wusina bi shay'i qadir rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala karashi biya qallatu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabiy ta'ala بلا هور بالهند قديم إمارة مسيري إلى المولى وجل جلالا لهن كوكا من بنكوكا جاء خديمكم يوالي لك الأصفار وهو عدالة. Haka za ka ji shi to ya ce to wannan tafiyoyin da ya bi gaba ɗaya ya yi ne don yaɗa addinin Musulunci. Yasa yan uwa, kamar yadda sai ya ba da shawara cewa duk wanda yake wannan da'ira ta Tijjaniya, lallai aiki ya same shi. Idan ka kalli tarihin Maulana Shehu Tijjani, ka ji irin tafiyoyi da ya wajen yaɗa addinin Musulunci, haka Maulana Shehu Ibrahim ma haka aka to kan waɗannan shehanan namu da Malam ya faɗa, ba zama suka yi ba tare da ilimin, amma kutsawa suke kullum su ƙaro madadi a wajen shehannai na gaba. Saboda haka mu ma ba haka ya kamata mu yi ba, mu yi ƙoƙari mu ƙara faɗaɗa abubuwa duk inda muka ji wani motsi, musamman Imam Malik da Ibn Sirin suna faɗa cewa inna hazal ilmu dinun fanziru amman ta'khuzuna minhu dinakum. Wannan ilimi addini ne, amma kowa ya tsaya ya sa ido ya kalli a gurin wa zai karɓi wannan ilimin. Sau kada karɓi ilimi a gurin mutumin da bai shiga Musulunci duka ba, tunda Ubangiji ya ce ya yi walladina amanu dukulu fi salmi kafa, ya ku mu'mine ku shiga Musulunci duka. Shine ya zama an same ka duk annabawan Allah baka shakka akan kowa, sannan dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su ka ɗauke su da girma, udul ne duka gaba ɗaya, ba wani sahabi da kake jin kaikayin sa. Sannan dukkan waliyai ka sallama musu ka yarda, wannan shine ka shiga Musulunci gaba ɗaya. Amma in ya zama ka rage wani abu, to akwai matsala. To yasa kowa ya tsaya ya sa ido ya ga a gurin wa zai yi wannan karatu. Allah ya saka muku da alkhairi.